Bismillahirrahmanirrahim. Zulfa babi na 20. Munira ta saki ajiyar zuciya sannan ta zurfafa a cikin kogin tunanin irin halin mahaifiyarta. Ba ta mantawa a safiyar jiya ne bayan ta tashi daga bacci cikin dare, dama kullum tana tashi shan ruwa kullum da daddare. Ta fito daga cikin ɗakinsu, daga ita sai sleeping dress. Tana fitowa sai ta ji kamar ana magana a ɗakin mahaifiyarsu, kuma kamar muryar namiji. Ta kasa kunne sosai, kawai sai ta ji muryar wani ƙato yana cewa, "Ni zaki kashe aurenki a wannan gidan? Ni zaki makashe aurenki a wannan gidan? Ki zo mu yi auren mu da na fi kowa jin daɗi. Haba, kullum sai mu yi ta abu a ɓoye tamkar masu jin tsoron wani abu. Haba dan Allah." Gabanta ya tsananta faɗuwa, sai kuwa ta ji mahaifiyarta na cewa, "Ka san dai ba zan iya kashe aure na ba ko? Saboda kuɗin da nake ci a gidan nan ba kaɗan ba ne, kuma kai ma ka san da hakan tunda kai ma kana ci. Ina zaune da shi ne saboda kuɗi, amma ba don wani abu ba, tunda baya sauke min haƙƙin da yake kansa. Idan ya tafi sai yi wata 5 har ma fin haka. Ni ba doki ba ce ai da zan zauna yana musguna min, yana barin da cuta ya ƙara gaba." Sosai Munira ta tsorata, ta fada ɗakinsu da mugun sauri tana danne ƙirjinta wanda ya mugun yi mata nauyi. A take ta fara tunanin abin da wannan katon ya zo yi gidansu. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Tabbas mahaifiyarta ba mutum bace. Bayan har tsafi har da mazan da take yi, lallai sai ta tona mata asiri. Sai dai tona mahaifiyarta asiri ba ƙaramin abu ba ne wanda ba za a iya auna sa a ma'auni ba. Ta shiga tunani sosai na yadda za ta faro wa abin, sai dai bata samu mafita ba. Haka ta tashi ta ɗauro alwala, ta zo ta fara salloli har ta idan tana kuka tana neman mafita, tare da yi wa mahaifiyarta addu'ar Allah ya shirye ta ta gane gaskiya, domin tana hanyar ɓata tsundum. Ni kuwa kasa magana na yi bayan wucewar Munira. Na fara kallon mahaifina ina zubar da ƙwalla ne. Na buɗe bakina zan yi magana, sai na ga Hajiya Raihana ta ja hannunsa sun fita. Sai na ji duk na tsani kaina da na ɓata wa mahaifina rai wanda ke son ganin farin cikina a kullum. Ta bayana na ji ana magana, na juya da sauri. Anti Safina ce ta ce, "Zulfa, ki yi haƙuri, kada wannan ya sa zuciyarki ta yi baƙi. Aure kika yi fa, ba wani abu kika aikata ba. A shekarunki ai ya isa a ce ɗin kin yi aure, shekara 19 kina ta 20. Idan biki yi aure ba me zaki yi? Saboda haka ki kwantar da hankalinki. Ni ɗin nan zan dinga zuwa ina ganin ki har gidan mijinki, tunda Anti Halisa ba a nan ƙasar take ba, dole ni ɗin ce dai zan kula da ke. Sannan kada ki sanya damuwar mahaifinki a ranki, dan kin san zai iya haifar miki da matsala. Saboda haka ki nutsu ki yi ta masa addu'a, dan ya haɗu da azzalumar mace. Mu da kanmu ba bari take mu raɓe sa ba, saboda kada wani isani ya shigo tsakaninmu. Saboda haka ki kwantar da hankalinki, komai ya farko yana da ƙarshe, kin ji ko?" Rungume ta yi ina kuka sosai, ta kwantar da ni akan doguwar kujera Hajiya Inna. Ciki na tamkar faranti saboda rashin cin abinci. Da kanta ta shiga kicin ta dafa min indomi da kwai, ta ji kayan lambu sosai, ga hanta da ko ina. Da kanta ta tashe ni sannan ta miƙo min. Na sanya abincin a gaba ina kallo, sai na tsinci kaina a mai tuno da wani abu a can baya, tun bayan ɓatan mahaifiyata. Mahaifina shi ke bani abinci in dai har yana gida. Sannan da na tafi karatu ƙasar waje, da lokacin cin abinci na yayi, da kansa yake kira na a waya don in tashi in ci. Amma yau wai shine da kansa ya ce ya cire ni daga cikin 'ya'yansa, har yake neman yi min baki. Gaskiya wutar Hajiya Raihana daban take, tunda har ta shiga tsakanin wannan soyayyar ta ɗa da uba mai cike da daddaɗin tarihi wanda ya samu kafuwa sosai. Anti Safina ta goge min hawaye na, sannan ta ɗauki spoon ɗin da kanta ta fara bani a baki. Ina ci da kewar tamkar mai haɗiyar wata ƙaya. Na kora da shayi wanda ya ji na'ana'a da lemon tsami, don kowa na gidan ya san shayi na kenan, don bana son ƙiba ko kaɗan. A daidai wannan lokacin kuma Alkanawi da iyalansa suna ta shirin komawa, sai dai shi Faisal tuni ya wuce don ba zai iya zama a Najeriya ba. Jiri da baƙin cikin abin da ya faru yasa ya wuce, zuciyarsa na tafasa sosai. Alkanawi ya je har gidan su Aliyu a karo na biyu, ya shaida wa Aliyu zai tafi, saboda haka yana son kafin ya tafi a yau ya zo ya ɗauki matarsa Zulfatu. Sosai mamaki ya kama ni, wai matarsa, to a ina na zama matarsa ɗin? Da sauri na ce, ta yaya na zama matarka? Wani murmushi yayi gefen fuskarsa sannan ya ce, shin ba kya sona ne, ko ba za ki iya aure tsoho kamar na ba?
Da sauri na fara hawaye ina cewa wallahi ba haka ba ne, amma ni dai abin da mamaki, tunda ai na ga ba a auren kai da kai ko dole manya su shigo ciki. Na faɗi hakan tamkar zan yi kuka. Kallo na yake cikin sha'awar shagwabata, sannan ya ce to na ji, yanzu idan na nuna miki shaidar zaki yarda? Ɗaga kaina na yi a hankali alamar e. Sai ko ya ɗauko wayarsa tare da buɗe wani bidiyo. Nan da nan na hango mutane a zaune, ga goro nan da alewa har ma da dabino, ga shaiduna ga kuma nashi aka tabbatar da ɗaurin auren mu ni da MD. Da sauri na miƙe tsaye ina kallon sa, shi ma ni yake kallo tamkar zai cinye ni. Ya tashi ya juya min baya, idanuwansa sun kaɗa sun yi jawur, hankalinsa ya kai matuƙar tashi. In dai har na ce bana son sa bai san yadda zai yi ba, don Allah ya gani ya kamu da matsanancin son yarinyar tun ma bai san menene su ba. Tunda shi bai taɓa wata soyayya sai so ɗaya, shi ma da wata baturiya a ƙasar Holland wacce suka yi karatu tare. Shi ma kuma ba wata soyayya ce ta ku zo ku gani ba, kawai dai yana yin ta ta rage lokaci. Zulfa, ki shirya yanzu za mu tafi. Ban ce komai ba na shirya Muhammad, sannan na ɗauko sabon hijab ɗina wanda ya siya min na sanya, sannan na biyo sa muka tafi. Zuciyata na wani irin kai kawo, ina tunanin barkatai ina zai kai ni, gidansu ko gidan matarsa. Bani da mai bani wannan amsar sai shi, saboda haka na ja bakina na yi shiru. Idan na tuna irin alkhairi da ya yi min a rayuwa sai in ji komai zan iya yi a kansa. Tunda na taso a rayuwata babu wanda ya yi sha'awar shigo da ni cikin rayuwarsa. Duk wanda ma ya shigo da ni rayuwarsa to idan ka bincika zuciyarsa akwai mummunan abu a ransa a kaina. Amma shi bai zo min da komai na ɓatanci ba. Abu ɗaya ne ya ɗaure min yadda ya iya zuwa aka ɗaura mana aure. Abin yana bani mamaki idan na tuno yadda matarsa za ta ji, musamman ni da na fuskanci ina da matsanancin kishi. Sai dai ni ban ma san meye son ba har yanzu, sai dai na tsinci kaina a mai kishin MD, ko haka ne son ban sani ba. Wani katafaren gida ya sauke mu, gidan gwanin ban sha'awa. Kana ganin gidan ka san gida ne wanda ya amsa sunansa. Har sai dama na ɗan tsorata don dai na yi matuƙar yadda da shi ne, kuma na san ba zai cuce ni ba. Sanyo hancin motarsa masu gadin suka buɗe baki ɗayansu 'yan sanda ne, sai sara masa suke. Ni ma da nake cikin motar sai sara min suke. Abin ya bani mamaki sosai, sai farin ciki suke da ganin sa. Ba abin mamaki ba ne saboda MD yana da kirki sosai, sai dai yadda ya ɗaure min fuska na tabbatar ransa ya ɓaci ne da ya ga ban yi murna da aurensa ba. Banda ma abinsa wata mace ce za ta ƙisa, ai sai dai sauna namiji har namiji wanda ya samu komai na more rayuwa, sannan ya zaɓi ya zauna da ita makaskanciya wacce ta fito daga tsatson mahaukaciya. Tana da uba ko ba ta da shi bai damu ba, duka hakan ya ɗebo wa kansa zafi. Bai yi tunanin matarsa da 'yan uwansa ba. Gaskiya ya cancanci yabo sosai, kuma ta aikata masa laifi, saboda haka ya zamar mata wajibi ne ta nemi yafiyarsa. Saboda duk mutumin da ya taimake ka to ba abin da zaka wulaƙanta ba ne. Tun daga nesa Surayya ta hango motar mahaifinta tana saman bene, ta hango su ita da wata ƙawarta ta zo mata ziyara. Suna cikin shan juice wanda Adama mai aikin su ta kawo musu. Ta ɗan yi murmushi tare da cewa ban san me yasa ba Aminas, ina matuƙar son mahaifina. Sai in ji kuna hira da 'yan ajinmu akan cewa uwa ta fi uba, duk da hadisi ne ingantacce daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. Amma ni a zuciyata na fi son mahaifina, duk da ita ce ta yi ɗawainiya da ni, amma ban san me yasa nake son mahaifina ba. Amina ta ɗan yi murmushi sannan ta ce kai Surayya, ke ai mahaifinki ne ma kika ce kina son sa balle ni. Ni wallahi da zai aure ni ma aurensa zan yi, handsome da shi wallahi. Wani bugu Yusra ta kai mata suna dariya, sai dai tuni suka gintse dariyarsu ganinsa da kyakkyawan mace ya fito da ita daga cikin mota, ga jariri a hannunta. Aliyu. Da sauri na kalle sa har ina ɗan kaucewa kallonsa saboda mamakin fitowar maganganunsa. Na kasa magana sai na ji ya ce ka yi haƙuri Aliyu, dole Zulfa ta tare a gidanka a wannan lokacin, duk da na san baka shirya ba, sai dai ga wani abu da zai taimaka maka ka sami gidan da zaka sanya ta. Yana faɗar hakan ya ciro wani abu a farar takarda sale miƙo min. Na amsa na yi masa godiya sosai, babu yadda zan yi don ya ɗaure ni da jijiyoyin jikina, saboda haka a tare muka tafi da shi. Don kuwa ko son koma gida bana son yi saboda rikicin da muka gama da Ruƙayya. Har iyayenta sun turo in zo suna nema na, ban san ma da bakin da zan ba su haƙuri akan abin da na aikata wa 'yarsu ba. Da kanshi ya shiga gidan ya fito da ita, kakarta sai kuka take da wasu mata guda biyu. Ni kuwa na wani juya kai na gefe don ni wallahi ko son ganin ta ma bana son yi, duk da tsanarta da nake ji, kuma akwai wani abu na daban da nake ji matuƙar na kalle ta. Saboda haka tunda na jiya ban ƙara ko kallon ta ba, sai da na ji Alkanoyi ya riƙo hannunta.
Hannuna da nata, sannan na tabbatar da cewa tabbas sun iso. Da sauri na kalla hannun nata, sannan na kalla hannuna. Ina son ƙwacewa, amma kuma kunyarsa ta hana ni yin hakan. Sai dai tuni na yi saurin juyawa. Kai tsaye suka rako mu, suna ta yi min nasiha akan na riƙe ta da amana saboda marainiya ce. Muna fitowa daga gidan na yi saurin sakin hannunta na yi gaba abina. Ina gaba tana baya har muka zo babban titi. Na tsara a daidaita sahu, sai da na ga ta tsaya tana kallona kuma ta kasa ƙarasowa inda muke. Ina ganin hakan na bawa mai adaidaitar aman na tafiya. Ai kuwa tuni muka bar ta akan titi muka fara tafiya. Zuciyata san babu daɗi, musamman yadda na tafi na barta a cikin wani hali, gashi bata da lafiya. Wani irin kukan baƙin ciki na sanya a wajen. Bakar abayata ta yi duku-duku da ita. Dan kwalin abayar shi ma tuni ya faɗi gefe guda. Tsoro da fargaba duk suka da baibaye ni. Wai mutumin da na zaɓi in yi rayuwa da shi kenan. Tun yanzu ya fara wulaƙanta ni akan titi. Anya kuwa Aliyu mutum ne? Gaskiya san bai san darajar ɗan adam ba. Dan da ya san darajar mutum da bai yi min haka ba. Na fashe da kuka tare da ɗora hannuwana duka biyu aka na zindima ihu. Ina cikin wannan halin ne wasu 'yan shaye-shaye suka nufo inda nake, suna shan wiwinsu, suna surutai, suna hango ni suka taho wajena, suna maganar su ta 'yan shaye-shaye, suna cewa, "A kai gaye, ka ga wata cika haka?" Da sauri na tashi na fara gudu ina kuka, amma suna bina suke, suna faɗuwa suna tashi saboda halin mayen da suke ciki. Ni kuwa ko waiwayen gabana bana yi saboda tashin hankali. Gudu kawai nake, gashi ban iya ko addu'a ba, ballantana ma na samu na kare kaina da ita. Gab da zan tsallake titi wata mota ta taho da gudun gaske, ji kake ƙi. Tun daga wannan lokacin ban ƙara sanin inda nake ba sai a gadon asibiti. A lokacin da na buɗe idona na ganna asibiti, sai duk abin da ya faru ya dinga dawo min a ƙwaƙwalwata. Wasu hawaye masu zafi suka dinga zubar min. Anya kuwa na yi wa kaina adalci da na zaɓar Aliyu matsayin mijina, mutumin da bai ma san ina wani abu wai shi so ba? Gaskiya ya zamar min dole in dawo hayyacina ko na samu salamar zuci da ta bayyane zan je in nemi yafiyar mahaifina. Ina cikin wannan halin ne na ga an turo ƙofar ɗakin. Da sauri na kalli ƙofar don ganin waye. Aliyu a tsaye yana kallo na, sai dai kallon nasa cike yake da fassarori da dama. Ba kuma kallon tausayi ba ne ko kuma kallon so kamar da yadda na zata. Allah ya ɗora min son Aliyu, ba zan iya cire sa daga raina ba, zuciyata ko kuma haƙura da son sa ba, ba zai taɓa yiwuwa a gare ni ba. Yana ƙarasowa bakin gadon ya ce, "Yanzu za a sallame ki mu tafi." Tun daga haka bai ƙara cewa komai ba, ya juya yana danna wayarsa. Wasu hawaye masu zafi suka zubo min. Na sanya bayan hannuna na share su. Tunani kawai nake, ta yaya aka yi Aliyu ya san ina asibiti har ya zo? Ni dai tabbas na san mota ce ta buge ni, amma har yanzu ba zan ce ga ta yadda aka kawo ni asibiti ba. Aliyu dan adaidaita ne ya ce, "Yallaɓai, ka yi haƙuri, amma bana son yi maka shishshigi a lamarinka. Amma yallaɓai, ya aka yi kun taho tare da matarka ka bar ta a cikin wannan halin? Gashi kuma wannan unguwar babu wanda bai santa ba. Akwai 'yan iska da masu ƙwacen waya. Baya ga haka ma unguwar shiru-shiru ce, komai zai iya faruwa da rayuwarta. Daga ƙarshe alhakin duk abin da ya faru a kanka zai ƙare. Amma ka yi haƙuri, ka san lamarin manya sai haƙuri. Kuma ba a biye tasu, idan ka ce za ka biye musu akwai matsala. Saboda Allah da kansa ya ce su da ƙashin haƙarƙari aka yi su. Tanƙwara su ta ƙarfi abu ne mai wahala sai da lallami." Shiru na yi har ya gama maganarsa, sai dai ban san me yasa na ji ina son dawowa in ga halin da take ciki ba. Sai na samu kaina da ce masa, "Kaga mu koma can ɗin." Ɗan murmushi ya yi sannan muka dawo baya. Gabana sai faɗuwa yake, amma fa ba don damuwar wai halin da take ciki ba, a'a, sai na nauyin amanar da aka ɗaura min. Karo na farko da na sanya a zuciyata zan iya riƙe ta ta zauna da ni, amma fa ba don so ko a matsayin mata ba. Kuma wannan ramuwar tana raina, dole sai na rama abin da ta yi wa mahaifina, wulaƙanci a gaban mutane kamar yadda ta yi masa, saboda har yau abin yana yi min ciwo. Sai na hango jama'a daidai titin da na barta, gabana ya ɗan faɗi, na ƙaraso inda suke. Dan adaidaitan na biye da ni dan ganin abin da ya faru. Sai dai na gani har dan adaidaita son kasa magana muka yi saboda ganin ita ɗin ce a kwance cikin jini, wani ya kaɗe ta ya gudu. Da sauri na ɗaga ta muka yi adaidaita da ita sai asibiti. Wannan shine abin da ya faru bayan kaɗe Zulfa. A hankali nake tafiya gabana Zulfatu, a hankali nake tafiya gabana yana sake faɗuwa. Shi kuwa da wani taku na isa Na ga yana tafiya har muka shiga gidan Muhammad, yana kafarsa yana ta barcinsa. Wani sanyi ne ya dake ni a lokaci ɗaya. Falon tamkar an sanya kankara, a nan ne na ƙara daskarewa da haɗuwar falon nasu. Komai a tsare yake, an sanya kujeru danƙara danƙara fari da blue, labulen ɗakin ma fari da blue, sannan ga wasu fulawoyi farare tas da ɗigon blue a jiki. Ga wani gilas ƙato, kifi yana ta yawo a ciki gwanin ban sha'awa. Ga danƙarerriyar TV tamkar za ta fasa bango, abin dai gwanin ban sha'awa. A zuciyata na yi ta mamaki, Allah ɗaya gari banban, ni da na ke cikin kango wanda ko arzikin filasta bai samu ba, ƙofar gidan ma ta langa-langa ce. Gaskiya dukiya na inda take, arziki na da daɗi, don kwana 2 ɗin da na yi a hotel ba ƙaramin canjawa na yi ba, don fatar jikina ma kawai ta canja, na ƙara wani irin haske, duk da a hayyacina nake, duk da ba a hayyacina nake ba, tunanin mahaifina da tunanin halin da tunanin mahaifiyata da tunanin halin da take ciki kaɗai ya isa ya hana ni ƙiba. Ƙauyanci na so in yi saboda sakin baki da leɓe na yi ina kallon falon nasu. Wani abun ma har sai da na shafa tsabar santin kayan da aka narka a falon, yadda ka san ba a ƙasar mutane aka yi ba, tamkar dai a ƙasar jinnu. Juyowa ya a hankali ya riƙo hannuna, sannan ya kalle ni ya ce, nan fa gidanki ne Zulfa, sai kin gaji da kallon komai, saboda haka ki saki jikinki, kin ji? Dan murmushi na yi amma bai kai zuci ba, don ni dai wallahi na so a ce ya bar na kalli kifayen nan da suke ta wankan su gwanin sha'awa, don ma ni tsoro suke bani, gani nake kamar za su fito waje. Bin sa na yi ba don na ga kallo na ba, sai hararsa nake ina ganin sa, shi kuma sai dariya yake yana zolaya ta, saboda baya son in gwada ƙauyanci, saboda baya son kowa ya raina ni a gidan. Amina ta ce, Surayya, kina ganin abin da nake gani kuwa? Kamar fa mahaifinki ne da wata, har da jariri. Anya ko mahaifinki ba aure ya a ɓoye ba? Tuni Surayya ta fara zubar da ƙwalla, ta ce, wayyo Allah na, yau mun shiga uku, ashe shi yasa ma anti ta bar gidan nan cikin fushi. Tunda muke da ita Amina ba ta taɓa yaji ba, gaskiya dai mahaifin bai kyautawa mahaifiyarmu ba. Sai ta fashe da kuka sosai tana tausayin Anti Fati, don ta san wannan kyakkyawar ta zauna da Anti Fati shikenan ta zama 'yar kallo. To masu saurare, za mu dakata a nan, sai mun ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba domin.